Malam, a cikin rahamar Ubangiji Subhanahu wata'ala, wannan shiri fa na yau ya samu irin tagomashi na musamman.
Gaskiya ne.
La'akari da yau 1 ga watan Ramadana.
Haka.
Kuma daman shirin aka zaɓa mashi babbar rana, shugaba daga cikin shugabannin ranaku, ita ce ranar Juma'a.
Ranar Juma'a.
To kuma yanzu yau za mu tattauna ne game da darussa da ke cikin shi wannan wata mai albarka.
Watan Ramadan.
Na san mutane da dama za su so su ji irin hikimomi da baiwar da Allah ya yi wa malam, da kuma abubuwan da za su ƙara bisa abubuwan da suka sani, da kuma wanda bai fahimta ba shi kuma ya yi da sani a yanzu. Malam, wannan wata mai albarka, dami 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 ne kake ganin cewa suna daga cikin abubuwan lura kuma darussa ne na musamman a cikin wannan wata mai albarka?
Gaskiya. To alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watan Ramadan wata ne wanda yake mai girma, wata ne wanda Allah Maɗaukaki da kansa wato sai da ya yaba masa a cikin littafi mai girma, yake cewa shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan.
Na'am.
Wato saboda darajar azumi, saboda darajar watan, cikin shi aka saukar da Alqur'ani mai girma.
Na'am.
Wannan daraja ce a gare shi wadda take ba ƙarama ba.
Ba ƙarama ba, na'am.
Sa'an nan azumin da ke cikin watan Ramadan kana iya ɗaukar shi rukuni ne daga cikin rukunan wato addinin Musulunci.
Na'am.
Shi kuma addinin Musulunci addini ne wanda ya mori tsari.
Mhm.
Gaba ɗaya cikin addinan duniya ba wanda ya mori tsari irin addinin Musulunci.
Mhm.
Kasancewar wanda ya ɗauki nauyin tsara addinin shine mahalicci shi da kansa.
Na'am. Ba mutane suka zauna kamar constitution ba.
A'a, ba kamar constitution ko sauran addinai mutane suke shirya kayansu ga yadda za mu yi gaza, a'a.
Eh, eh.
Wannan an riga an shirya shi, naka ne kawai ka yi shi a yadda yake ko kuma ka bar shi.
Mm. Mm.
Shi mahalicci shi ya shirya shi.
Mm.
Yana da rukunai guda biyar.
Na'am.
Su ne wanda Allah Maɗaukaki yake ko ya zo cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa buniyal islamu ala khamsin.
Mm.
An gina addinin nan na Musulunci akan abubuwa biyar. Na farkon su shine shahadatu Allah ilaha ko shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai iqamis salati, ita'iz zakati, saumin Ramadan, hajju baitillahi alharam.
Mm.
So waɗannan rukunai guda biyar su ne aka gina wannan addinin Musulunci a kansu.
Mhm.
Kuma kowane ɗaya daga cikin waɗannan rukunai yana da tashi hikimar ta musamman da ya ƙunsa.
Mhm. Mm.
Kamar yadda za mu yi bayani akan hikimomin da ke cikin shi watan Ramadan ɗin nan ko yin azumin ma gaba ɗaya.
Na'am. Mm.
Idan ka ɗauki gaba ta farko ta rukunan addini, ita ce kalmar shahada, sai ka ga an gina ta ne da harufan da aka gina sunan Allah a kai.
Mm. Ita la ilaha illallah?
La ilaha illallah ba?
Eh.
Ai, kalmomin da aka gina sunan Allah, Allah da su, su ne A da La da Ha.
Mm. Mm. Mm.
Harufa ne waɗanda wajen ambatansu baka buƙatar sai bakinka ya motsa.
Mm.
A'a, ba sai ka motsa labbanka ba za ka faɗe su.
Mm.
Saboda haka da wani zai tsare ka ya ce bai so ji ka ambaci sunan Allah, sai ka faɗa sau dubu bai sani ba.
Mhm. Na'am.
Ko bakinka ba zai motsi ba daɗa balle ya gane wai ka faɗa ko kana iya barin bakinka buɗe haka.
Mm.
In dai harshenka zai yi sama da ƙasa, sai ka faɗi dubu ba a gane ba.
Eh.
Kai ta Allah, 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 Allah a ciki, bakinka bai motsi.
Mm. Leɓɓan ba za su motsa ba.
Ba za su motsa ba, harshe ne kawai take buƙata. To da wayannan harufa da aka gina sunan Allah da su, to kuma da su ne aka gina la ilaha illallah.
Mhm.
A da la da ha ɗin nan.
Mm.
Kuma an yi haka ne saboda mutumin da ya zo cikawa sai ya samu sauƙin ambatanta.
Mhm. Ita eh.
Kalmar shahada ba? Zai faɗi la ilaha illallah ba ku sani ba ya cika abin shi.
Au, ashe mutane da wasu ake ganin wani ba a ji ko ya furta ba, ya riga ya faɗa ba a sani.
A ya faɗa ba a sani ba ne. Ya faɗa.
Allahu akbar.
Ai ba sai ko sauti ya fita ba, saboda yanayin da mutum yake ciki.
Mm. Eh.
Sai Allah ya sauƙaƙa ta, sai ya faɗa sau dubu.
Na.
Sannan kalma Allahu ɗin nan, duk yadda ka juya ta tana iya ɗauka.
Mhm. Mm.
Allah, kaga in ka cire alif ɗin farko sai ya zama lillahi.
Mm. Mm.
In ka sake cire ɗaya lamun ɗin sai ya zama lahu.
Na'am. Lahu.
Ba wanda bai zo a cikin Ƙur'ani.
A'a.
Kana da Allahu la ilaha illa huwa, kaga Allahu ta zo.
Tazo.
Kana da lillahi ma fi samawati wa fil ardi, kaga lillahi ta zo.
Lillahi tazo. Eh.
Kana da lahu ma fi samawati wa fil ardi, kaga kowanne shi bai faɗuwa wannan suna.
Hu ma fi sama wa fil ardi. A'a.
So da shi aka gina kalmar shahada, wanda ita ce rukuni na farko na wannan addinin.
Mm. Mm.
Su kaga banda wannan tana da hikimomi da yawa.
Mm. Mm.
Kamar yadda shi lafazin Allahu ɗin shi yake da hikimomi da yawa a cikinsa.
Mm.
Idan ka yi haka da hannunka sai ka ga Allahu ka rubuta. Yi ga alif ga lamun lamun ga ha'u, Allahu ta zo.
Eh. Ga ha'u. Eh.
Idan ka duba cikin tafin hannunka sai ga nan an zana maka 81, nan an zana maka nan 18, nan 81.
Mm. Mhm.
In ka haɗa 18 da 81 sai baka 100 ba ɗaya.
100 ba ɗaya.
Ashe duk sunayen Allah ne.
A'a.
Idan ka gan kai haka ka samu Allahu, sai kai ta lissafi ana Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus, in sun kare ka dawo na kai Assalamu Al-Mu'min Al-Muhaymin kai ta yi har ƙarshe.
Eh, suna Allah 99. Eh.
To Allah Maɗaukaki komai nashi yana yin shi da hikima.
Mhm.
Wani abu sai ku kaman ya yi wahala, kamar ya a'a, ba abu mai wahala cikin sha'anin Allah Maɗaukaki.
Mm.
Harka azumi harka ce da aka wajabta ta akan mutumin da yake abin da Bature yake cewa normal person, lafiyayyen mutum wanda yake ingantacce, bai da larura komai, to shine azumi ya kama shi.
Mm. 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 Mm.
Mara lafiya aka ce ya ajiye, mai tafiya ma ce aka ya ajiye.
Mhm.
Daɗa balle wanda bai iya yi saboda harkar tsufa da sauransu, duk wayannan ba maganarsu ake ba.
Mm.
Su harka ce wadda take mai sauƙi, kuma harka ce wadda take sai wanda yake da iko, sai wanda yake iyawa shi ake ɗorawa.
Mm. Na'am.
Wanda yake yi ba da wahala ce aka yi ajiye, ba a so a ga ya wahalan, ya ajiye ya ciyar.
Mm. Na'am.
Ciyarwa ai tana kan wanda yake iya yi amma fa yana wahala, so shine aka ce ya ajiye ya ciyar.
Mm. Mm.
Wanda bai iya yi san san shi ya fada akan shi ai. Gaba ɗaya ba sai ya yi ba, ya zaman shi an ɗauke mishi.
Mm. Mm. Wanda bai iya
Bai iya yi ne shi sam saboda tsufa ko saboda rashin lafiya, azumin bai yiwuwa.
azumi. Mm. Mm. Mm.
To wannan shi azumi ya fada akan shi.
Mm.
Amma wannan in ya so ya yi zai iya yi, amma fa can wajen rana in ta ɗaga ko wajen shan ruwa sai ka ji ana cewa a yayyafa ma wannan ruwa a yi ka to wannan aka ce ya ajiye ya ciyar.
Inna eh. Ya ciyar.
Eh, amma da a ce zai dage da irin wani wahala kila zai iya yi. To amma wannan wahala ita ce ba a so, sai aka ce ya ajiye.
Mm. Mm.
To azumin Ramadan ɗin nan wato kamar wata makaranta ce, ko ka ce kamar garejin mota ne.
Mm. Na'am. Mhm.
Mota ce tana kan hanya tana tafiyarta, sai saboda kwazazzabai da ake shiga da galan da waye, nan ya kwance, can ya kunce, bakin mai da ake sa nan ya toshe, nan ya toshe, kaza kaza.
Mm.
To ka akwai buƙatar a kai ta gareji a sabis ɗinta, sai a yi mata garan bawul, sai ta dawo fes, sai a ɗora ta akan hanya.
Ai service, na'am. Mhm.
To haka shi ma mutum yake ai. Mutum da aka ɗauki cikinsa cikin cikin uwa sai da ya wata 9 kafin ya fito zuwa duniyan nan.
Mm.
Da ya fito zuwa duniyan nan sai Allah Maɗaukaki ya sake zaɓa masa watan 9 na shekarar musulunci, watan azumi ai shine watan 9.
Mm. Watan 9 kenan.
To sai aka zaɓa mishi watan 9, dama wata 9 yayi a can. Sai aka zaɓa mishi watan 9 domin a riƙa yi masa garan bawul.
Eh. Aha.
Eh, ai da ya wata 9 da ya fito fes, ya fito bai da zunubin komai.
Eh. Bai da shi. Mm.
Eh, to bari a ɗaukan masa watan 9 a riƙa sabunta shi ana wanke shi, duk ƙarshen watan 9 sai ya fito fes bai da zunubin komai.
Allah ya gafarta mutum.
Allah ya gafarta mishi kaf. Kuma wannan shine hikimar wajabta azumin. Shi yasa ya ce kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna.
Tattaguna. Mm.
Tattaquna nan ai shine ku samu takawa. Samun takawa shine ka fito fes baka da zunubi, sannan ka samu wani training a jikinka wanda zai sa ka tsare dokokin Allah yadda ake son a tsare su.
Mm. Mm.
Zai sa ka aikata abin da ake so a aikata iyakacin iyawarka, ka kuma tsare wanda ba a so ka aikata, ka tsare shi dukkaninsa baki ɗaya. To takawa ita ke bin mutum wannan dama.
Na'am.
To Allah Maɗaukaki ya ce ya sanya mana azumi domin mu sami ita wannan takawar.
Mm. Mm.
To ta yaya ake samun takawa?
Mhm.
Takawa nan wato watan azumi mutum ne sai ya ɗauki niyya tun da asuba bayan fitowar alfijir Kafin fitowa alfijir ya ci abincin shi, ya yi shiri cewa daga fita alfijir har sai rana ta faɗi shi da ya sake sa wani abu a bakin shi. Ya ɗauki wannan niyya. To ana na ana na ana tafiya tsawon rana, sai sashen umarni na ƙwaƙwalwa zuwa zuciya sai ya ba shi umarni cewa ana fa jin yunwa, a ci abinci. A'a, sai sashen zartarwa ya ce ba haka aka yi ba, ba za a ci abinci ba sai rana ta faɗi. Zuwa can an jima sai ya sake bujuro mishi da wani abu, ana da fa buƙatar kaza, ce a'a ba haka aka yi ba, za a yi wannan abun ba sai rana ta faɗi. To wannan wato wani horo ne ake baiwa waɗannan sasannin guda biyu. Sashen umarni yana ba da umarni, sashen zartarwa yana iya cewa ba haka aka yi ba, ba za a yi ba. Saboda haka har bayan wucewar Ramadan sai mutum ya samu kanshi yana da iko a kan sarrafa ransa maimakon ya bi santa. Sai ya zama sashen nan na ba da umarni, sashen nan na taƙawa, na zartarwa yana da iko in an ce ga yadda za a ce a wannan ba halal ba ne, haram ne, sai ga mutum yana da ikon tsarewa.
Kenan malam, kana ganin duk abubuwan nan da ake wa'inda ba daidai ba, da a ce sashen umarni ɗin nan mutane na amfani da shi.
A da mutum sashen umarni kan da yana da rai yana aiki, ada ba za a yi su ba. Eh, sashen umarni shi zai ta ba da umarni a yi mara kyau. Sashen zartarwa, Yawwa, shi ne mai ba da hukunci, sai ya ce ba za a yi ba.
Sashen zartawa.
In kuma ya ce a yi shi kenan, sai a je a yi. To mafi yawa sashen zartarwa ya yi rauni. To a watan azumi ake ba shi horo sai ya zama ya ƙarfafa. Shi kenan sai a shekara ana tafiya ana tafiya, dab da ya fara samun rauni, to kuma sai a sake shigowa cikin watan, sai a sake bashi wani horo. Horo ne ba ƙaƙƙautawa. Saboda haka sai ka ga cewa cikin mutane wani shi fa bai san yunwa ba, daɗa balle ya san halin da mabukaci yake ciki, balle ya san cewa har ya cancanci a taimaka masa. Shi wani fa tun da yake yunwa da wannan, a'a bai san ta, bai san yunwa ba shi. Saboda haka bai da sannan kanka ji mamakin mutanen da ake ta cewa a taimakawa mabukata, a taimaka, ba sa iya taimakawa. Ai ɗabi'a ce da kuma rashin jin abin a jika. Ba su ji shi ba tun farko a jikinsu, sa'an nan kuma a ɗabi'ance ba su da ɗabi'ar taimakon. Ana ba da labarin badawa wata bata wani mutum da ɗan uwansa mutum ne da Allah ya hore mishi alheri, yana alheri safe da yamma ba gajiyawa. Rannan sai mutumin ya rasu. Sai kanin ya ce to bari ya kokarta ya ga ya maye gurbin yayansa. Yana yi amma fa yana tsuwa, yana yi yana tsuwa, kai yau mutane sun mai yawa, yau ya kashe kaza, yau an yi. Sai mahaifiyar shi ta kira shi, to wane ya ce ya zo, na ga ƙoƙari kake kai irin abin da wane yake yi, ce to ba za ka iya ba. Sai wane shi tun yana ƙarami haka Allah ya yi shi.
To,
Eh, tun yana ƙarami, amma kai tun kana ƙarami kai ma haka Allah ya ka da wannan ɗabi'ar taka ta rowa. Ta ce ba a taɓa shan inuwa ɗaya da kai da wani yaro mai shan nono ba.
Na'am.
Shi ji yake kamar zai sha mishi nashi. Da ya ji yaro ƙarami ya yi kuka sai ya kama tsuwa shi ba, sai an ɗauke wannan sannan zai.
Na'am. Eh.
To yanzu wannan yaushe kake jiran ka ce a taimaka ya taimaka? Kaga ba zai iya ba. To waɗansu ba su ji a jikinsu ba balle to ga watan azumi na su ji. Eh, tsawon wata guda ba su ci ba, ba su sha ba da rana, don su san cewa wani shi haka yake rayuwa tutur gaba ɗaya cikin rayuwarsa. Kaga wannan ba ƙaramin darasi ba ne.
Ba ƙarin darasi ba ne.
To sannan sai ka ga wani bai iya tashi sallar asubahi. Cikin watan azumin nan sai aka ce ga sahur nan an sanya. Ba a yadda ka ci sahur cikin dare ka kwanta ba, wai da sunan ya zama sahur ka samu ladansa, a'a. In dai kana so ka samu ladan sahur da falalarsa, sai ka kawo shi dab da inda ake so a kawo shi ɗin nan. Lokacin cin shi ka kammala kafin fitowa alfijiri, ka kintsa, daga nan alfijir ya fito ka yi rakata alfajir, ka je ka yi sallah asubahi, in ya so ka shiga sauran harkokinka.
Na'am.
To horon da ake so a samu a wurin nan, ka yi wata guda kwana 29 ko 30 kana tashi a daidai wannan lokaci, kuma daga an ce gobe sallah sai ka kasa tashi sallah asuba.
Akwai dai ɗamsul basira a wurin.
Sannan wani wato daga cikin tsarin addinin musulunci akwai buƙatar kasa ciki uku wajen cin abinci. Kashi ɗaya a zuba abincin, kashi ɗaya a sha ruwa, kashi ɗaya a bashi don a numfasa a ji daɗi. To wani shi gaba ɗaya yake ƙyaƙe ukun duka da tuwo, sai ya rasa ina ma zai sa ruwan, daɗa balle ya bar inda zai numfasa. To tunda ya kasa koyar wannan, to ga azumi nan ya yi ƙoƙari ya koya. Shi yasa aka ce in an zo sahur ɗin ba wai cin abinci ake a ƙyaƙe ciki ba, ɗan kaɗan ake taɓawa a sha ruwa ya isa, saboda cin ba shi ne yake hana a ji yunwa ba ko a ji ƙishirwa, wannan wani abu ne daga Allah. Sai ya zama ranar da ka fi ci ran nan ka fi wahala, ranar da baka ci ba kuma ran nan sai Allah sauƙaƙe maka shi. So haka ba wajen kuma cikin da aka saba ƙyaƙe shi ma, ai duk gobe kuma yana buƙatar fiye da haka kafin ya yadda. So haka wanda bai iya kasa ciki uku ba, darasi ne zai ɗauka a cikin watan Ramadana. In an zo buɗe baki ya taɓa gwargwadon hali, in an zo sahur ya taɓa gwargwadon hali, daga nan sai ya samu wannan ciki nashi da ya buɗe sai ya tsamke, sai ya zama madaidaici. Ai loma ɗaya, biyu, uku aka ce ake so a yi. Wani ya ce Allah shi ya ta'ala in na manta ban yi bismillah a loma farko ba, aka ce kai a ta biyu. Ya ce in na manta ban yi a ta biyu, aka ce to kai a ta uku. Ya ce in na manta a ta uku, aka ce to kai loma nawa za ka yi? Ai kai ƙarshen tuwon. Ka gani wanda aka ce ka ci abincinka da yatsunka wayannan guda uku nan da su ake gutsurar tuwo a tsoma shi a wuya ce.
Guda guda
Kaga mun ku
Ba sai mutum wani za ka gani ta kawo.
Gaba ɗaya ake sa duka yatsu biyar ana kamfato shi ana sharbawa a cika ciki a kyake shi. Su kaga wayannan duka darussa ne. Wani baya iya yin sallar shafa'i da wutiri bayan sallar isha'i, wannan abu yana masa nauyi. Sai aka ce to ga watan azumi nan ya koya, ba ma raka'a uku ba, raka'a 11 ko 14, 11 ko 13 ne ko ake so ya riƙa yi. To mutum ya kwana 29 ko 30 yana wannan sallah, a ce azumi ya wuce kuma ya kasa ya raka'a uku. So tarbiya ce ake samu a cikin wannan wata wanda yake mai alfarma. To taƙawan nan da Allah Maɗaukaki ya ce ya wajabta mana azumi domin samunta, ita ce wato inda take samuwa wajen wannan ba da umarni da kuma zartar da shi ko ƙin zartar da shi. So da haka cikin wa'annan abubuwa da muka ambata duka, to a nan ake samun ita wannan taƙawa. Cikin azumi babu wani abu wanda yake sabo da da ba a yin sa ai. Duk abubuwan da aka saba yi ne, ba sallah ba ce da azumi sai addu'a da karatun Ƙur'ani, wanne ne ba a yi?
Sallah ce Ana yi duka.
Abin da ake buƙata kawai shine a kyautata su, a yawaita. Shine abin nema a cikin wannan wata. Sallan nan a kyautata ta, a yi ta da kyau kuma a yawaita yin ta. Addu'an nan a yi ta da kyau kuma a kyautata yin ta. Shi yasa aya tana cikin bayani kan azumi sai aka tsaya, Allah madaukake ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, to lalle ni ina nan kusa. Ujibu da'awata da'i iza da'ani, ina ansa addu'a wanda ya roƙe ni duk sanda ya roƙe ni. Saka Allah ba nesa yake ba, yana nan kusa da bawa. So duka wa'annan darussa ne wanda suke cikin wannan wata wanda yake mai alfarma, wanda idan mutum ya bi a hankali sai ya ga ya ɗabi'antu da wa'annan ɗabi'o'i, ya saba da su. Bayan wucewar watan sai ya ci gaba da zartar da su ba tare da suna mishi wahala ba. In ko ya ji an kammala wannan wata kuma dai shi bai gyaru ba, yana nan kan waccan ɗabi'a ta jin nauyin yin wa'annan abubuwa da sauransu, to wannan takawa hanya ta samu kuwa.
Na'am.
Wanda aka ce la'allakum tattaquna, an wajabta wannan azumi domin ku samu takawa, to sai gashi kuma an kammala azumi Shi bai samu wani canji ba daga yadda yake. To kaga takawa da saura ke.
Da saura kenan.